A tarihi na musulunci akwai matan da tarihi ya gabata cewar sun ba da kyautar sadakinsu ko rayuwarsu zuwa ga wasu wanda ba musulmai ba, amma da sharaɗin zaman su musulmai. Malam, ko akwai kisoshi da kake so ka gina bayani akan wannan?
Eh, akwai kisoshi, akwai kisoshi.
Saboda misali yanzu idan misali mace musulma ta ga tana yanzu kwanan nan ina da wani shi kansa kes ne, sai ka haɗa guda biyu. Wata ce sai wani ya zo mata ba musulmi ba, yana bala'in matuƙar sanya aure ta iya makura. Ta ce gaskiya ita ba za ta auri wanda ba musulmi, addinin su ba ɗaya, ba musulmi ba. Da ƙarshe sai ya zo ya ce ya musulunta. Don me? Don ya aure ta. Amma daga nan kuma babu in ta ga hasken musulunci a tattare yan uwan, an zo dan dai aka yarje ta ai ya ma musulunta, wayan mutu wayan tashi, aka kulla auren. Aka tafi a haka tun daga lokaci. To duk irin wannan rashin adalcin da ya kamata a gani sai zama na farko bata gan shi ga addinin musuluncin ba. Yan shaye-shayensa duk bai kyautata bai bari ba. Hudodin shi duk wanda ba na gaskiya ba duk kaza kaza. Da ƙarshe ma dai ya zama abin ya zama suna wata ƙasa ne, ba sai na ambaci ƙasan ba for now, cikin ƙasoshinmu na Afirka da muka maƙwabtaka da su. To amma za ka ga ita yanzu mijin yana wani gari can, sai ya ce sai ya kai wata 6 bai zo mata ba, sai ya kai shekara bai zo mata ba. Ta ce ta gaji da wannan, tana cutuwa, kuma ya ce ba zai rabu da ita ba. An rasa adalci. Ta ce to yaya? Sai yana ce mata in ta ga ta je ta ɗan riƙe yan bige-bigen ta mana, ita ma waya ma'ana shi ce yana kula wasu mata. Nan in ta samu wasu ta yi ta hurɗanta mana, ran da ya zo sai su ɗora. Ta ce ita musulunci tarbiyya addininta bai ba ta daman ita ta nemi wani namiji ba. To malam, me kake so ka haskaka a cikin dalilai?
To dama.
Wannan ma yana daga cikin abin da matanmu yake abin tsoro gare su idan su wajen su auri wani wanda ba musulmi ba.
To yanzu abin da ake magana a nan wajen shine zancen maganan ma ai auren wanda ba musulmi ba shi bai taso ba. Tunda magana na gaya maka karara Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata cewa ba zai ba.
Ba
Shi yasa ma ake cewa wai idan zaka aure din sai ka musulunta.
eh
Saboda ai bai halatta ba ai auren as much as shi din ba musulmi ba ne.
eh
To kuma sai aka zo aka ce sai ka musulunta. Sai ka ce ka musulunta saboda ka yi wannan auren. Ina fatan fahimci wannan.
Muna fahimta.
To wannan musulunci kamar yadda ka sani a cikin musulmai ana samun da yawa waɗanda suke da irin wannan ɗabi'ar. Wani zai tafi ya je ya yi wata 6 shekara bai dawo gurin matarsa ba. Kuma ta buga masa waya ya ce ta je ta yi buge bugen ta, shi ma buge buge. Shi wannan ba wai don shi Kirista ba ne ya musulunta shine dalilin da ya janyo waɗannan maganganu. Wannan fasikanci wani abu ne daban a cikin zuciyarsa. Ka gane ko? A sai mu dawo kan da'ira kuma ta cewa ina musuluncinsa yake.
Na'am.
Tunda ita yanzu ba za ta iya ba da shaida akan musuluncinsa ba.
Babu.
Abin da za ta iya ba da shaida kawai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, aka ɗora musu aure. To wannan kuma ai yana da alaka tunda ita duniya ai ba a zama babu hukuma.
Na'am.
Ko da a ce misali aka kira shi gaban hukuma ya ce a ni ai musulmi ne, a to alhamdulillah tunda kai musulmi ne, to ga abin da musulunci ya tsara cewa matarka zaka dinga zuwa mata lokaci kaza kaza kaza. In ta ce ba ta son sa ma dole addinin musulunci ai akwai kotuna na addini za a raba auren. Amma yau ce za ta zauna ita tana cikin wannan cakwakiyar har mijinta ya bugo mota ya ce wata je ta yi buge buge. Ai wannan ba abokin zama ba ne. Saboda haka kuma shi wannan da yana cikin kiristanci da yana cikin musulunci, wannan duk ɗabi'a ce ta fasikanci, duk ɗaya ne. A cikin musulman ma ana samun waɗanda suke irin wannan ɗabi'a. Kawai dai a gaya mutane su ji tsoron Allah, wannan harkar da suke ba daidai ba ne. Ina fatan ka fahimce ni.
Na'am.
Sannan kuma batu na cewa wai ka auri mace, zaka samu da yawa daga cikin musulman ma ana samun haka, maza in za su auri mace sai a ce wai ta musulunta. Ina fatan fahimci wannan. To shi fa musulunta nan in ka ce mutum ya musulunta saboda soyayya, ran da ya rasa wannan soyayya fa kafirci da zai yi ya fi na dama.
La haula wala quwwata illa billah.
Ina fatan fahimci wannan. Ko mutum ne mai shaye-shaye a cikin da'irar musulunci zai auri mace sai aka ce kai fa ba za ka aure ta ba sai in ka daina shaye-shaye nan.
Ba za a baka mata ba. Eh.
Sai ya je ya samu dai nan da nan da ya samu ya yi ƙoƙari ya danna ransa ya daina saboda a aura masa ita. To da aka aura masa, ran da ta ɓasa masa rai, to ina ga maka sai ya sha kwalin sigari 10.
Eh. Eh.
Saboda me? Saboda shi dama ba dan Allah ya bar wancan abun ba.
To, eh.
Amma ya kamata waɗanda suke uslubi irin na ƙoƙarin sulhunta irin wannan abin su dinga ƙoƙarin nuna wa duk mutumin da ya zo zai musulunta wai don ya yi aure, sai a nuna masa ya musulunta dan Allah tukunna. Idan ya musulunta dan Allah, ana nan ana nan ana nan, in ya so daga bisani.
Na'am.
Amma sai ga mace an ce ta musulunta yau kuma gobe an ɗora masa aure, shi ma namijin ya musulunta yau gobe an ɗora masa. To ka san wannan shi saboda abin da ya kawai saboda kaza ne. To saboda haka shi mustaqila abin da muke so, ni nukdar da nake so shi ya fahimta, ya sani cewa mu haddi ne na shari'a Allah ya saka mana, kawai shi muke bi.
Amma baka tunanin su za su ga to me yasa su sai su ga kaman ba a yi musu daidai ba, wataƙila su ga su an yarje mana mu mu auri nasu, amma su kuma an hana su su auri namu.
Ba hana su aka yi ba, adalci aka musu.
To.
Abin da nake so, nukɗar da nake so shi ya fahimta kenan. Su ba hana su aka yi ba, adalci aka musu. Ba za su iya tsayar da dokokin da shari'a musulunci yake so a tsayar akan mace ba, don baya kan tsarin addinin su. Ita kuma abin da take so kenan. Amma duk wata doka ta zamantakewa ta aure wanda take kan tsarin addinin Kiristanci ake so a zauna, mu musulmai Allah ya mana umarni da wannan dokar. To instead of a ɗaura musu wani, yanzu misali a addinin Kiristanci ai ba a yarda ta'addud ba. Babu inda aka yi magana akan cewa Kirista zai iya auren mace biyu. Mace ɗaya ce in aka ɗaura muku shikenan an ɗaura. In kaga mutum ya yi ɗaura auren Kirista, to ba zai yiwu ba ko kai a coci ka je ka yi traditional. Shi wani abu ne daban, wasu abubuwa ne guda biyu wanda ba sa haɗuwa. Har ma wasu suna ganin bai ma halatta ba idan waccan ta traditional ɗin aka fara yi, to wannan ba za ta ci gado ba, ko idan wannan aka fara yi wannan ba ta shiga ba. Waccan sai dai ta shiga will, a rubuta mata wasiya cewa na ba wance kaza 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 kuɗi akan kaza, amma ba za ta shiga cikin ainihin kuɗin gadon sa ba lokacin da ya mutu a ce ga gadon sa na a ce ta shiga, a ba za, sai dai ya rubuta mata wasiya ɗaya daga cikin su. Mu ko kaga gabaki ɗayan su suna ƙashin me? Suna ƙarƙashin sumunin nan tumunin nan da za a bayar ta kaba. To kaga a nan wajen idan mace ta zo ga ita musulma ce, to kuma idan tana buƙatan a kawo mata wata abokiyar zama a tsarin shari'ar addinin musulunci, tunda ana samun wanda yanzu za ta ce ita tana buƙatan a kawo mata abokiyar zama, shi zai iya yanke wannan hukunci, ba ya saba addininsa ba?
Ya saba.
To da ka sa shi ya saba addininsa, addinin musulunci sai masa adalci ya ce a kar ma kai.
Kar ma ya hutar da kai.
Ya hutar da kanshi. Ina fata ka fahimci wannan.
Mustaqila na san zaka ji dogon sharhi daga babban malaminmu a Sheikh Dr. Alkasim Abdullahi Damagum daga jihar Yobe, Shattiman Funi.